To mai girma gwamna, idan da inda kasuwar Sabon Gari, idan da inda Kwankwasiya za ta samu matsala, daga kasuwar Sabon Gari ne. Ana cikin yanayi, al'umma tsakani da Allah suna cikin firgici. Yau a kewayen kasuwar Sabon Gari kaf da cikinta, shara ga ta nan kamar ta magana. Kura wannan an kasa siye ta kwashe shara a kasuwar Sabon Gari. Kura ga shara nan baja-baja, kuma ana karɓar, an ninninka wa mutane kuɗin shara wai da sunan wai an ninka kuɗin shara. Kawai an samu alƙalan da kali sun yanke wa 'yan kasuwa hukunci. Mai girma gwamna, a dubi kasuwar Sabon Gari.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Kamar dai yadda muka saba zuwa mu kawo ƙorafi. Da farko dai ina wa mai girma gwamna fatan alkhairi da wannan ibada da ake, in yaba in kuma godewa a madadin al'ummar jihar Kano da al'ummar kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi bisa wannan ayyuka na alkhairi da mai girma gwamna ke yi da ya jajirce, musamman wannan aiki na babban lada na ciyarwa da ake ciyar da bayin Allah, wanda saboda jajircewa ma mai girma gwamna da kansa ike tashi ike zuwa ike monitoring na wannan harkoki na abinci, inda aka yi kuskure a gyara, inda aka samu matsala a gyara. Alhamdulillahi, muna yabawa, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara imani, Ubangiji ya ƙara riƙo da hannaye. Sai dai babban muhimmin abu, mu 'yan kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi mun zo da abun kaico, abun Allah wadarai da muke fama da shi yanzu a cikin kasuwa. Yau shugabanci a kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi ya zama kyanwan lami, babu cizo sai ya kushin ma. Don ita kyanwan lami ma tana ba cizon ba ya kushi, amma wannan tana ya kushin. Yau abun kunya a ce a gwamnatin Kwankwasiya abin da aka yaƙi da shi a baya na yanke-yanke da ƙwace-ƙwace, yau a mulkin Kwankwasiya a ce yau ana tabbatar da shi. A zo ƙofar rumfarka a yi kwantena, a zo ƙofar gininka mallakinka a yi kwantena, ka yi magana wai yau har a ce 'yan APC wanda aka tabbatar da duniya ta sani su suka yi taron Gawuna Garo kwana 3 kafin judgment a kasuwar Sabon Gari, suna munna za su karɓi gwamnati. Wai yau su ne a gaba-gaba, su za su zo su tsaga kwantena, ka yi magana a kama ka a je a kulle ka.
Amma ku a matsayinku na 'ya'yan ƙungiya na wannan kasuwa, wane yunƙuri kuka yi domin ganin cewar kun bibiya kun ga ina gizo ke saƙar?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar taka. Mun sanar da elders. Elders sun je sun same shi, tunda haka ce ta mataki-mataki. Manya suka je suka samu wannan shugabanci. Me ake ciki game da wannan abubuwa da suke faruwa? Ya ce bai sani ba. Sama da kwana 7 yau a kulli yaumin sai an je ƙofar shagon mutum an sa kwantena. A yanzu maganar da nake ma, a yanzu tahowa ta ana nan ana gina kwantena. An yi kwantena ta fi guda 70 a wannan tafiya, wanda a baya fa duk ƙananan ƙofofi na kasuwa aka siyar da su, aka cefanar da su, an gine su, aka yi kwantena. Muna sa ran wannan gwamnati za ta zo mai adalci ta buɗe mana su, a rage congestion a kasuwar Sabon Gari. Yau an tabbatar da su gaba ɗaya ma ba mu san halin ma da ake ciki akan buɗe wannan ƙananan ƙofofi ba. Kuma yau an shigo cikin kasuwa ana ƙara wasu kwantenoni, mun rasa me ke faruwa. Yau ka duba kasuwar Sabon Gari tana da asibiti nata sukutun da guda da masallaci, an cefanar da shi, amma mun rasa me wannan shugabancin ike yi, ba ma maganarsa. Kuma ana nan ana kallon wajen an yi shaguna a gwamnatin baya, wanda muna sa ran ashe da gwamna ya zo za a yi maganar wannan wajen. Har yau shiru kake ji, an kasa komai, sai kuma sababbi ake kuma kirkira ake yi. To amma inda mu muka ji daɗi, alhamdulillah, KNUPDA ta ba da dama a rushe shi tun 28 ga watan 8 25 ga watan 8 KNUPDA ta ba da dama a rushe wannan kwantenoni. Amma saboda muka rasa me ke faruwa, muka kai kes ɗin nan har wajen mai girma Muhuyi Magaji Rimin Gado, ciyaman na anti-corruption. Ya san da wannan kes na kwantena a kasuwar Sabon Gari. A gaban Muhuyi Magaji Rimin Gado babu wani mai kwantena da iya gabatar da hujjarsa ta zuwa yayi wannan kwantena.
To amma ba kwa kallon abun watakil ƙara bunƙasa kasuwar ne yasa suka bijiro da wannan tsari na kwantenoni da aka kawo?
A ai wa'ancan ma abin da suka yi kenan, suka mutu murmus. Kai, in gaya ma gaskiya, inda Kwankwasiya za ta fara samun matsala a jihar Kano daga kasuwar Sabon Gari ne. Saboda mun yi harkar nan bakin rai bakin fama, mun yi baƙin jini. Yau ka duba irin su Alhaji Shehu Tsaure, irin su Ali Salmanin Kwankwasiya, irin su Alhaji Musa Tudun Murtala, irin su Ali Rabi'u Hasken Kwankwasiya. Yau ka duba ba wani abu da ake yi da su a kasu ko shawara wanda da su aka yi. To amma alhamdulillahi, kamar yadda muka ji mai girma gwamna ya ce shi kansa bai san wannan shugaba da ya kawo ba, kawo shi aka yi, aka zaɓe shi, aka kawo mai shi, ya naɗa shi. To muna fatan mai girma gwamna, lallai wannan magana taka haka take. Wallahi mun kyautata maka zato, tabbas baka san shi ba wallahi, kuma ba ka da alaƙa da shi. Kuma duk wani ɗan Kwankwasiya da ya kwana ya tashi a kasuwar Sabon Gari bai san shi ba, haka ike.
To amma wasu za su iya kallon abun watakil ko dan ba a zaɓi ko wanda kuke so ba ne shi yasa kuke bijiro da waɗannan abubuwa.
Alhamdulillah, da aka kawo shi ai mun je mun yi munna. Aka ce ɗan kasuwa ne, aka ce ɗan kasuwa ne. To hasali dai abu dai da ije izo dai wanda suka kawo shi suka kai shi aka yi masa, to kawai dai ashe mai shago ne a kasuwar Sabon Gari. Amma ɗan kasuwar Sabon Gari wallahi azimu ba zai wa 'yan kasuwar Sabon Gari wannan abin da ake yi a yanzu a kasuwar Sabon Gari ba. Yau fa tun da mai girma gwamna izo fa ya ce a dakata da karɓar duk wani haraji a gurin mai ƙaramin ƙarfi. Yau har kawo yau 1 ga wata, 1 ga watan nan na 5, ba fa a daina karɓa ba. A yau ɗin nan kullum mai tumatir a hannu a wannan ibada da ake ta azumi, mutum ya wuni a rana ka je ka bashi rasid ya baka kuɗi. Mutum da kuɗewa ina talla ya kasa hannu yana riƙe da ita, wai ka je ka ce wai ya baka haraji. Alhaji, ina za a kai rayuwa?
Ba kuɗin samar kuɗin shiga ake samarwa kasuwar ba watakil da waɗannan kuɗaɗe.
To ai mai girma gwamna ya fi shi sanin da kuɗin shigar, ya ce a tausasa wa mai ƙaramin ƙarfi, saboda duk inda ka tausaya mai ƙaramin ƙarfi Allah yana taimakon ka. Shi gwamnan ba gashi nan Allah yana riko da hannunsa ba, duk inda aka kawo baraka barkewa take yi ya gani. Amma wannan fa, to mai girma gwamna, idan da inda kasuwar Sabon Gari, idan da inda Kwankwasiya za ta samu matsala daga kasuwar Sabon Gari ne. Ana cikin yanayi, al'umma tsakani da Allah suna cikin firgici. Yau a kewayen kasuwar Sabon Gari kaf da cikinta shara ga ta nan kamar ta magana. Kura wannan an kasa siye ta kwashe shara a kasuwar Sabon Gari. Kura ga shara nan baja-baja, kuma ana karɓar an ninninka wa mutane kuɗin shara wai da sunan wai an ninka kuɗin shara. Kawai an samu alƙalan da kali sun yanke wa 'yan kasuwa hukunci. Mai girma gwamna, a dubi kasuwar Sabon Gari.